Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Mando ta fara sauraron karan wani mutum ɗan kimanin shekaru 36 da haihuwa. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara a wannan kotu, Inspector Abdulmumini Shu'aibu, ya gabatar da Isa Nuhu Rabi'u a gaban wannan kotu bisa zargin cin mutunci da razanarwa da bata suna, laifin da ya saba sashi na 333 da sashi na 376 SPC. Alkalin wannan kotu, Malam Muhammad Nasir, ya tambayi wanda ake kara, ya kuma amsa laifinsa. Hakan yasa mai shari'a Malam Muhammad Nasir ya yanke ma Isa Nuhu Rabi'u hukuncin zuwa gidan gyara halinka na watanni 30 ko biyan taron zunzurutun kuɗi har naira 60,000. Bayan fitowa daga kotun ne muka ji ta bakin Isa Nuhu Rabi'u. Sai dai Isa Nuhu Rabi'u ya bayyana mana cewa shi fa ba musulmi ba ne, kuma shi ba Kirista ba ne, don haka addininsa shine gaskiya da riƙon amana, domin bai kamata a kawo shi kotun shari'ar Musulunci ba, tunda a matsayinsa na wanda bai da Alkur'ani ba.
Sunana Isa Nuhu Rabi. Isa Nuhu Rabi, shekara 36. Ni ina zama a Rigasa ne, ƙarshen kwalta. An haife ni a layin Lakwaja. Ina da sana'o'i da dama.
Yaran ka ba?
Bahaushe ne.
Addini?
Ba ni da shi.
Ba ka da addini?
Ƙwarai, sai dai gaskiya da mutunci da adalci. Eh, an kawo ni ne, yan uwana suka kawo ni.
Wani dalili?
Rashin gaskiya.
Kai?
A'a, da suka yi.
Na?
Rashin gaskiya suka yi, suke neman.
Me ya faru ne kai ce Rashin gaskiya?
Me ya faru?
Anyway, ni ba na zo in tona wa yan uwana asiri ba ne, saboda ina tona wa yan uwana asiri na ci amanan mahaifina. Da ni kuma, kamar yadda na gaya muku, addini na riƙon amana na ɗaya daga ciki. Ni abin da nake so in sanar da ku shine, ni da ɗan Najeriya ne wanda ya yarda da constitution ɗin Najeriya, ba Ƙur'ani ba, ba Musulunci ba. Yau sannan ni ban yarda da ku ba. A ƙa'ida, wanda ba musulmi bai kamata a kawo shari'a court ba. Again, kun yi karanto wannan laws ɗinku da suke a cikin Kaduna State Penal Code. Kun ce kuna accusing ina Kuna accusing ina of criminal transfers.
Kotu ta ce.
I'm not a criminal.
To amma ka amsa ai a gaban kotu.
Ba amsa ba. Me yasa ba a saurari bayanai na ba?
Wani bayanai dama kake so kai?
Saboda ni ma ai ina da bayanai a police station nan. Kun tambaye su me na rubuta.
To yanzu mana bayanin mace.
Ba shi na zo yi ba, saboda in zan yi bayani ba ku zan ma ba, sai da in ma gwamnatin Najeriya.
Amma yan uwanka sun bayyana.
Yan uwana su sun so su ci min mutunci, sun so su tona min asiri, su kore ni daga gidan mahaifina, wanda ni ne yardajje a wurin mahaifina, ba su ba. Ba don wani abu, saboda na riƙe aƙidan mahaifina: gaskiya, adalci, riƙon amana da mutunci.
Amma mahaifin naka an ce musulmi ne.
Ƙarya ne. In dai wannan shine Musulunci, ƙarya ne. Mahaifina ba musulmi bane, saboda mahaifina mutum ne wanda ya karantar da gaskiya. Mahaifina wanda mutum ne wanda ya san darajar mutunci. Mahaifina mutum ne wanda ya yi rayuwar taimakon al'umma, ba ta yaudarar mutane ba. Mahaifina baya wa mutane kasafi. Mahaifina sunan shi Nuhu Muhammad, amma asalin sunan shi Nuhu Rabiu ne.
Yaushe ya rasu?
Ya rasu 2016, ya rasu February, ina ganin tsakanin 8 ga wata ko 18 ga wata.
To yanzu kenan baka gamsu da wannan shari'an ba?
Ban gamsu da ku ba, ni ban yarda da ku ba.
Mu ne baka yarda da mu ko kotun ne baka yarda?
Kotun da ta yanke min wannan shari'a ban yarda da ita ba.
Saboda kai ba
Saboda ni ba mutumin banza bane. Su zagaya su tambayi duniya shaida a kaina. Na zauna a lokacin da na yi ƙuruciya ta yarinta ma, lokacin da muke dibi-dibin hauka, ban fahimci duniya ba. Wa'inda na zauna da su sun yadda ni, zai su bincika.
To me kake bauta ma yanzu?
Ba matsalar ka bane, saboda constitution bai baka damar maka zo kamar intimidating wai me nake bauta mawa. Duk da mutane na amfanin gaskiya da mutunci da adalci da riƙon amana da tausayi. Wannan abin da kuka saki shine ummul aba'isin matsalar Najeriya. Kuma in ba koma kun karantar da mutane na ba, wallahi sai na tona muku asiri.
Alkalin wannan kotu, Malam Muhammad Nasir, ya ba wanda aka hukunta damar ɗaukaka ƙara nan da wata ɗaya. Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan